Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ala za mu yi nazari filla filla game da bidiyon da Adamu Zango ɗan fina-finan Hausa ya saki mai kimanin minti 20. Wanda wannan bidiyo ne da a cikinsa aka ji shi Adamu Zangon ya yi magana game da ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, abokan sana'arsa ta fina-finan Hausa waɗanda ya ce sun masa butulci. Ya musu alkhairai da dama amma kuma ba sa faɗin alkhairinsa. Ɓangare na biyu, rikicinsa na cikin gida da matayensa waɗanda ya aura ya saki, wanda aka ce ya auri mata har guda shida a daidai da abin da na gani a wani rubutu da na ga an yi. Wala Allah wannan shine na ƙarshe ko ba shi ba ne na ƙarshe, haka dai na ga an rubuta. Ɓangare na uku shine malaman addinin musulunci waɗanda ya ce suna sukarsa, suna aibanta shi yayin da suke suka sana'ar da yake ta fina-finan Hausa. Duk da cewa a cikin fim ɗin suna yin wasu abubuwa masu kyau da nuna tarbiyya, wanda wasu cikin malamai ma suke musu addu'o'i akan waɗannan abubuwa. Adamu Zango a cikin maganarsa ya shagube ga 'yan fina-finan Hausa, inda ya faɗi abubuwa guda biyu masu hatsari waɗanda suka ɗauki hankali na game da masana'antar tasu. Abu na farko shine alaƙanta 'yan fina-finan Hausa da butulu, da cin amana, rashin alƙawari da sauransu. Abu na biyu, tuhumar cewa a cikin 'yan fina-finan Hausa akwai mazinata, 'yan luwaɗi da malamai ke yi, inda Adamu Zangon ya ce duk haka ne, in ma menene ku ne kuka mayar da mu haka. Wannan magana da Adamu Zango ya faɗa cewa duk haka ne, ma'ana tuhumar cewa a cikin 'yan fina-finan Hausa akwai mazinata, 'yan luwaɗi, kaza da kaza da kaza, duk haka ne, in ma ba haka ba ne ku ne kuka mayar da mu haka. Magana ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun yi magana a kanta. Adamu Zango ya ruɗe yayin da yake magana, ya kiɗime, ya kuma shiga ɗimuwa sosai, yana ta kai komo, bai san inda zai sa kansa ba, yana cikin tashin hankali da damuwa mai girma. Ya samu karan ƙwaƙwalwa game da wasu abubuwa da ya ci karo da su a cikin shekaru 20 a tafiyarsa a cikin wannan masana'anta. Ga dukkan alamu ɓangarori uku da ya ambata su ne suka haɗa shi da karan ƙwaƙwalwa, su ne suka caja masa tunani, wato abokan sana'arsa waɗanda ya ce su masa butulci, sai kuma mata da ya aura waɗanda ya ce duka daga cikinsu idan ka ɗauke guda biyu, duk matan da ya aura akwai wani abu da ta dalilinsa ne suka rabu wanda idan aka ji za su ji ba daɗi. Matarsa wacce ya ce inda zai faɗi wani abu da ta aikata to da tuni ta ƙare. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da za su iya sa shi cikin karan ƙwaƙwalwa. Haka zalika malaman addinin musulunci waɗanda ya ce suna magana a kansa. Wataƙila maganar da Dr. Hussein ya yi a kansa da ƙarshe ƙarshen nan sun yi tasiri a kansa. Shahararren malamin nan na TikTok wanda ya shahara a Facebook da TikTok da ni sharhi al'amarin yau da kullum a addinance, inda na ga suna ta sa'in sa, duk da ke ban bibi maganganun da ke tsakaninsu ba, na ga har ya yi masa martani. Ta yi maganganun Dr. Hussaini sun haɗa masa zafi, kamar da maganganun ɗan uwa Malam Asadul Islam da jimawa suka yi masa zafi, har ya je BBC ya riƙa daga Alƙur'ani yana rantsuwa cewa ba ya ɓata tarbiyyar yara kamar da aka faɗi. Cewa zai iya barin wannan masana'anta ta fina-finan Hausa wacce wasu suke so ya bari. Idan ya bari su je su ji daɗi, shi ma zai ji daɗi domin koya da mangwaro ya huta da kuda. Haka zalika a cikin maganganun na Adamu Zango ya ishara da cewa shahara musiba ce, tashin hankali ne mai girma. Tabbas abin da ya faɗa haka ne, domin ko malaman addinin musulunci shahararru suna tsoratar da mutane game da shahara da bala'in da take jefa ɗan adam. Sababban musibin Adamu Zango ya lissafo wasu daga ciki shine ƙarya. Dole ne mutum yana so a ce shi wani ne kamar da 'yan kallo suke ganin sa, suke zaton ya tara su maƙudan kuɗaɗe. Hakan zai kai shi ga wataƙila zai riƙa cin bashi, ya riƙa siyan motoci ko wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan kwata-kwata a rayuwarsa ta haƙiƙa. Haka zalika ya tike da wata musiba da take samun 'yan fina-finan Hausa a daidai lokacin da haka zalika ya tike da wata musiba da take samun mafi yawan shahararru, wadda wannan musibar bata takaita akan 'yan fina-finan Hausa ba, shine a lokacin da mutum ya daina tashi, ta iya ya faɗa cikin talaucin da mutane suna kallon sa a wani mutum da ya samu kuɗi, amma kuma yana nan yana shan baƙin talauci. Abokan hulɗarsa kwata-kwata ba sa taimaka masa, yayin da wani sai ta yi tsamari ya kwanta cuta sai a zo ana barar nema masa taimako. Kamar da aka wata 'yar fina-finan Hausa da ta jima kwanan nan ta fito tana neman a taimaka mata da abin da za ta yi wa kanta maganin kansar nono. To wannan maganar matsala bata takaita akan 'yan fina-finai ba, har ma cikin malaman addinin musulunci ana samun matsala makamanci wannan. Domin ba da jimawa ba mun ji yadda wasu cikin malamai suka mutu aka kokanta akan tozartar iyalinsu, har ta kai ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi tsokaci a kai kuma ya fuskanci ƙalubale da wasu shugabanni game da kalaman da ya furta. Duka waɗannan abubuwan suna cikin maganganu da Adamu Zango yayi waɗanda za mu saurare su filla-filla tare da tsayawa a guraren da suka dace mu yi ƙarin bayani tare da nazari a kai. Gaba ta farko, Adamu Zango ya yi ikirari da cewa ya taimaka wasu mutane da dama. Daga cikin su ma akwai waɗanda ba su kyautar motoci amma kuma ba sa fitowa su faɗi alkhairinsa, babu abin da suke faɗi sai sharrinsa. Bar mu saurari wannan gabar, sannan mai tsokaci a kai.
Yanzu za ku ce ina yi abu dan Allah, yanzu na fito ina tona asiri, ba ni da lada. Ba na buƙatar ladan duk waɗannan abubuwan da na kira na faɗa muku, ba na buƙatar lada. Ubangiji Allah ya bani ladan abubuwan da nake yi a bayan idanunku. Allah ya bani ladan ciyar da al'umma da nake daidai wa gurin iyawata. Allah ya bani ladan kare mutunci na da ibadata da bin mahaifiyata da kyautatawa yan uwana daidai gwargwadon iyawata, sun ishe ni. Bana buƙatar waɗannan mutanen da na kira wai in samu lada. Shekara 10 wani abu na taɓa fitowa na yi irin wannan maganar ne? Ƙarshen rufin asiri kenan, shekara 10 ban taɓa fitowa ba. Sai an yi magana a ce kaza da yanzu ri'ire kenan. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautan mota, su miƙa maka makulli, a ɗauke ka a midiya a posting, wane ya ba wani mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da naira 5,000 ko 10,000, ya ɗauke ka a kamara ana miƙa maka. Duk abin da yake faruwa a rayuwata laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba. Ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na ba su taya ni ba. Ba ni da mutunci. Wanda ya tashi zai faɗi abin da ya ga dama a kaina. ‘Yan kallo, ku yi haƙuri, na gaya muku dama tun farko, ku yi haƙuri. Abin da kuke gani a midiya kaɗan ne abin da nake fuskanta a cikin Kannywood. Ana bullying dina a Kannywood to the extent inda wallahi za ku sha mamaki idan na buɗe baki nake faɗa muku abin da nake fuskanta a bayan idan ku. Kalilan ne ake dora muku a media, ko in na fito na faɗa, ku zage ni, ku ce kaza da kaza da kaza. Ba ku san tarin bakin cikin abin da yake damuna ba. Nan matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya a kaina, kuka yadda.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Waɗannan maganganu da Adamu Zango ya faɗa, yana tuhumar 'yan fina-finan Hausa 'yan uwansa da cewa ya kashe musu kuɗaɗe, ya taimaka musu, amma ba sa faɗin alkhairinsa, sun yi shiru. Kuma ya tike da cewa baya neman lada cikin duk abin da ya musu, amma abin da ya aboye tsakaninsa da Allah da kyautata iyaye da ciyar da mutane, yana fata Allah ya bashi lada akan wannan. To abin da za mu faɗi game da wannan shi, ba shakka mutanen da ka ba kyautar motoci daga cikin 'yan fina-finan Hausa, ko da baka fito ba Adam ka ce ba lada, ba ka buƙatar lada, ma ba aikin lada kai ba, saboda aikin lada shine abin da mutum yayi. Domin in kuka duba maganganunsa, ya ce wato kuɗaɗe ne da ya je wajen gala. Me gala? Rairayin da suke yi tare da 'yan mata, a yi disco, a liƙa musu kuɗi ko a ba su kuɗi. To kuɗin, hanyar da ka ba ka samu kuɗin kansa yana nuna cewa abin da ka ba da kyauta a kai da wannan kuɗin babu lada a ciki. Domin idan harrama Allahu shay'an harrama thamanahu, inna Allah idan harrama shay'an harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta wani abu, sai ya haramta ainihin wato ko kuɗin wannan abu. Don haka wannan abu da Malam Adamu, shi Adamu Zango yayi, abu ne da dama ba aikin lada ba ne a wajen Allah subhanahu wataala, saboda hanyar da aka samu kuɗin ba hanya ce da ya halatta a samu kuɗi ta wani hanya ba, shine hanyar kiɗa da rawa da ainihin wato drama irin wacce suke ta kiɗe-kiɗe da raye-raye da cakuɗa maza da mata. Haka zalika yanayin da ya ba waɗannan mutane mota, idan muka duba inda a ce Adamu Zango ya wato kuɗaɗen da ya raba waɗannan motoci, ya kake gani? Inda a ce wato wata hanya ya bi, idan ma a ce wasu aikin alkhairi yayi wa kansa, gina masallatai da yin wasu abubuwa na sadaqatul jariya, duk da yake mun ce kuɗin da aka samu ta hanyar gala da sauransu ba na halal ba ne ba. Kuma idan Allah ya haramta abu, ko kai aikin da'a da su, malamai sun yi maganganu biyu ne. Akwai masu cewa kana iya yin aikin da'a da su, zunubin wannan hanyar da ka samu kuɗin yana kanka, amma kana da ladan wannan alkhairin da kai. Wasu kuma na cewa duka tunda dai asalin hanyar da aka samu kuɗin ba mai kyau bace, ko kai aikin da'a ba a so. To kuma dai menene, inda waɗancan hanyoyin ya bi na gina masallatai, gina rijiyoyi, taimakon addini da kuɗaɗen da hakan ya fi masa alkhairi da ya bi yawa waɗancan mutane. Game da abin da ya faɗa na yiwuwar canja sana'a, cewa zai bar wannan sana'a idan wato haka suke so ya bar sana'ar, shi ma in ya bari ya huta. Ba shakka ba yau Adamu Zango ya fara yin magana ba game da canza sana'a. A baya ma kuma da wani cece kuce taso har ya fito magana game da abin da ake na lalata tarbiyya ko wasu abu makamantan haka a cikin masana'antar, ya yi magana kan cewa yana addu'a Allah ya canza masa sana'a. Ba shakka wannan shi ma wani nau'i ne na rudani da ya shiga game da sana'arsa ta fina-finan Hausa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da kada ya ɗauki ransa akan wannan sana'a, Allah ya canja masa sabanin wanda ya addu'a ya ce shi Allah ya matar da shi akai. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo masa wata sana'a wacce za ta riƙa kawo masa kuɗaɗen da sun fi duk abin da yake samu a cikin waɗannan fina-finai. Allah ya masa wannan abu da muka roƙa masa, ku ce amin. A gaba ta gaba, Adamu Zango ya yi magana game da ainihin wato ko matansa, matan da ya saka.
Cewa ana ta maganganu a kansa game da matan da ya saki ba tare da an binciki wato dalilin da ya sa saki matan ba. Ana ta tuhumar sa da aure saki, wanda mu ma kanmu mun yi shiri akan wannan game da abin da aka jingina masa. Mun yi maganganu masu kyau har da hukuncin aure saki a musulunci, da cewa a cikin magabata akwai waɗanda aka samu sun yi irin wannan aure sakin ma ba da hujja ƙarfa ba, akwai hujjar su shi ne faɗaɗa zuriya ko shigo da wasu wani dangi cikin jinin Ahlul Baiti, wallahu alam, kamar da aka ce Alhassan dan gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi. Duka waɗannan abubuwan abubuwa ne da ya kamata a duba dalilin da ya sa mutum yake yin abu. Ba za a tafi ana aibanta mutum kai tsaye ba, domin kowa na da irin kaddara da take zuwa take jagorantarsa. Saboda haka mun yi maganganu akai a baya. A cikin wannan bidiyon, Adamu Zango a wannan yankin da za mu saka muku ya yi ikirari da cewa duka matan da ya saka suna da laifukan da da zai faɗa to za a yi mamaki. Za a ga cewa ya haƙuri, wataƙila ma a ji cewa kamar sahabi irin haƙurin da ya yi, ɗaya ma daga cikinsu a cewarsa da zai furta abin da ta aikata to fa da ta ƙare, amma da ya rufa mata asiri saboda ɗansa. Har zuwa yanzu mutanen da yake tuhuma da cin amanarsa, a musamman su waɗannan mata, ba a ta fito ta ce ƙarya yake ba, domin ya ce yana da hujjoji waɗanda zai iya sakin sa su suna wajen sa a adane. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari maganganunsa game da matansa, daga baya sai mu yi ƙarin bayani akai.
Na fito ne magana kuka yi ca baka da kaza, ka daina haka, ka bar abinka, sirrin ka ne. Wani sirri? Wani ɗan jarida da yake social media, ɗan jarida yake kiran matata da yar uwarta suna feeding ɗinsa information ɗin sirrin gidana bayan mun rabu. Ina rufin asirin? Ka fito ka ce min riƙa rufa kai na asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango, wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka gaya maka. Duk abin da ex-wife ɗina take yi ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani. Daga kafa kawai na yi na rabu da ita albarkacin 'yata. Amma ba din haka ba, na rantsi da azza wa jalla, na rantsi da ƙudurar Allah, abu ɗaya idan na fito na faɗa a kanta rayuwarta ta ƙare wallahi. Babu maganan kaza da baki, a'a, da shaida da fact da komai, kuma tun kafin ni da ita mai aure. Ba abu ba ne zan ce muku a iya wanda muka samu matsalar ne muna da aure, a'a. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkaninku idan na fito ne magana sai kun ce min lallai kai sahabi ne. Ita san haka, tana da right ita ma ta fito ta magana, amma ta tabbatar da cewa tana da shaida kamar yadda ni nake da shi. Ka yi wa mutum goma ta arziki, ka nuna masa soyayya, ka kashe kuɗinka, amma a zo a nuna maka betrayal da bitilci. Na rantse da hurumatin dini wal Qur'an, a cikin matan da na zaman aure da su bai fi guda biyu ba ne wanda zan ce muku matsalar da ta sa na rabu da su bai kai ya kawo ba, ko in ce laifina ne ko kuma in ce yarinta. Amma duk wadda zan fito in faɗi dalilin rabuwana da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce mun kai wannan mutumin wani irin haƙuri ne da kawaici da kake da shi. Haka zalika duk mutumin da muka yi rayuwa da shi, mace ko namiji, a cikin masana'antar Kannywood, banda alkhairi ba abin da na musu, babu sharri. Ban taɓa da ko mutum ɗaya a wajen Kannywood, ko mawaƙi ko jarumi, dan in gina shi yayi suna in more shi ba. Wahala ta nake yi da kuɗi na da lafiyata da lokaci na in jingina ka da ni, saboda jinginuwa kawai da ni abin da Allah ya min daraja ce. Ma ba sa ganewa. Lokacin da mutum ya zo yana yunwarsa, na bashi abinci ya ƙoshi, na tallata shi a duniya, ya zama hamshaki, kawai shikenan sai ya ga to ai yanzu yayi girman da ba zai tsaya yana wani bin Adamu Zango ko yana ci gaba da liƙa sunansa da Adamu Zango. In fact ma sai ya dawo ya riƙa ganin cewa ni sa'an Adamu Zango ne. Duk kawaicin mutum da haƙurin mutum a rayuwa, sai kun sa shi ya koma wani ɗabi'ar da ba tashi ba, kawai saboda ina yin fim. Me laifina? Me na yi muku da 'yan kallon da 'yan fim ɗin? Me na yi muku? Me laifina? Kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ni. Abubuwa 100 da aka fito ana zagina a duniya, ana faɗa a kaina, babu mutum ɗaya da zai iya kawo shaidan guda 90. Amma haka kuke ɗauka kuke tallatawa a duniya, kuke turawa mutane. Malamai, ku fito ku kira sunana ku zage ni, ba ku san ni ba, ba ku san me ba.
Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim ɗin Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan zaka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne, mutum ne mai daraja, kana da masoya da suke alfahari da abin da kake yi. Malamai za su zo su same ka inda kake ko ka je gun su sai Allah ya muku albarka, abin da kuke yi a fim yana yi mana kaza, a al'adance yana taimaka mana da kaza, a musulunci yana taimakawa da kaza. Amma mu fa masu ɓata tarbiyya ne, yan iska ne, fasikai ne, yan luwaɗi ne, yan maɗigo ne, yan mai duk haka ne. Idan ba hakan muke ba ma ku kuka mai da mu haka. Ai ba duka aka taro aka zama ɗaya ba. Duk irin waɗannan abubuwan, shin kuna ɗaukan shi ku gane cewa 'yan adam ne 'yan cikin Kannywood, za su iya kuskure, za su iya yin laifi, za su iya yin zunubi kamar yadda kowa yake a waje? Akwai abin da ake aikatawa a wajen Kannywood, wallahi lazim ba a taɓa yin shi a cikin Kannywood ba. Dan ba a taɓa kama wani namiji ya mutu a hotel, ko wata mace ta mutu a hotel, ko wani ya yanka, ya sa an yanka jariri, ko an ya ba da uwarsa, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Ina labarin? Babu ko guda ɗaya. Na wa'azanti da yawa, na wa'azanti kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azanci mutuwar Rabilu Musa ɗan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai. Na goma nan kowa ya sani Kannywood da bata yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya haƙuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba zai samu abin da zai riƙa ci. Ko menene Ciroki yayi, idan ƴaƴan Kannywood masu godiyan Allah ne ƴan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamaninsa ba, amma abin da na zo na ji ana faɗa a kansa shi yasa na ga to eh yayi laifi yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu. Sannan ba zan harkalta ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ɓata Kannywood nake yi ba, mutanen cikin ta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikin ta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya ba mu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake ƙoƙarin fitowa in riƙa faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne ɗan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka saboda kana da haƙuri.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Waɗannan su ne maganin da ya game da iyalansa. Kuma duk da yake ya yi shimfiɗa ya wanke kansa a cikin maganansa cewa wasu na ganin yana ɗauko issue wanda yake da cikin gida na fito da shi waje, kamar hakan tonon asiri ne ko taɓuwa ne ma mutum ya riƙa magana akan abin da ya shafi sirrinsa da iyalansa. Ba wancan lokacin mun ba shi shawara ya daina fito da abin da ya shafi iyalansa. Amma dai a maganin Adamu Zango ya yi nuni da cewa dole ce ta sa yake waɗannan maganganu, kasancewar abin da ake so ya ɓoye wasu sun bayyana ko ba ta siga da ta dace ba. Wasu sun bayyana waɗannan abubuwa ta hanyar sukarsa da liƙa masa abin da bai aikata ba. Balma 'yan jaridu na iya zuwa su hirar da su mata yadda ya saka su faɗa abin da suka ga dama. Wani irin haƙuri yake da shi da zai shiru ya ƙyale a ɓata masa suna ba tare da ya fito ya wanke kansa ba? Hakan ce ta matsa shi ga fitowa ga yi waɗannan maganganu. Hakika lamarin mata lamari ne mai girma. Kuma duk mutumin da ya taɓa sakin mace, da zaka tambaye shi, wataƙila zai baka labari da hujjoji da suka sa ya sake ta, kamar da ita ma ina zaka zanta da ita haka za ta gaya maka wato nata hujjojin da dalilan. A nan zan so in yi amfani da wannan dama wajen faɗakar da ma'aurata. A kullum ina faɗi, ma'aurata su daina ɗaukar saki a matsayin takwabin da zai tsinke matsala tsakanin su. Sai ɗaukar saki a matsayin ita ce mafita kaɗai da za a magance matsalolin da ake suke addabar ma'aurata. Asali ma saki yana ƙara buɗe wasu sababbin matsalolin ne, sai ga an zo ana ƙoƙarin yin auren kisan wuta. Kasancewar mafi yawan ma'aurata bayan an rabu akan jarabe su da tsananin san juna. Da haka ya kamata a ce ma'aurata su riƙa nema kansu mafita a duk lokacin da saɓani ya yawa. Su zauna su tattauna, su yi sulhu tsakaninsu, in sulhun ya gagara tsakaninsu wasu su shigo daga cikin iyaye da dangi. Dole ne ma'aurata su sani cewa babu annabi a cikinsu, shi babu annabi ba ne, ita ba sahabiya bace ba, ita ba annabiya bace, dukan su ajizai ne, suna yi wa juna Suna yin zunubi, za su iya saba juna. To kamata yi su sani cewa duk wanda za su yi mu'amala da shi, ko ba ta aure ba ce, dole za su bata. Kamar da suke haƙuri da wanda ba su ba, misali za ta iya haƙuri da ƙawayenta, ƴan uwanta cikin saɓanin da suka yi, a bata kuma a shirya a cigaba da rayuwa. Shi ma kuma haka da nasa ɓangaren, to haka zai haƙuri da matarsa sama da waɗancan, saboda ta fi girman haƙƙi a kansa, ita ce ta fi na ƙasa sama da kowa. Da haka dole ne ma'aurata su zama masu haƙuri. Da yawa aure sake yakan faru ne ta dalilin rashin haƙuri. Sai dai a wasu lokutan rashin haƙurin daga mijin ne, wani lokacin daga matan ne. Idan aka kaddari mutum da kaddararrun mata, mata kan gararru, fitsararru, tambaɗaɗɗu, to magana ta gaskiya za a ga aure sakin sa yayi yawa, sai dai in yana da matuƙar haƙurin da wataƙila za a ce kamar sahabi, kamar da shi Adamu Zango ɗin yake ikirari. Saboda haka lamari na sakin aure lamari ne da ba a jingina ɗan adam a masa hukunci da abu sai idan an ga ya ɗore akan wannan abun. Sai dai fatan Ubangiji subhanahu wataala Allah ba shi mafita. Amma game da shawarar da za mu bashi shi, idan ya sake aure na ƙarshe, wanda ga dukkan alamu waɗannan maganganun da yayi ina zaton suna da alaƙa da wani aure da yake nema, kamar yana wanke kansa daga dukkan tuhumar da ake jingina masa, dan wato iyalan da yake so nema aure a cikin su ya gamsar da su cewa ƙaryar yake aka yi masa, duk tuhumar wanda ake a kansa ba haka ba ne. To idan haka ne, to idan Adamu Zango ya aure, wajibi ne ya riƙe matar da ya aura da kyau, kuma kada ya auren sai ya yi bincike, domin abin da yake cutar su da yawa shine ruɗuwa da kyau. A matsayin su na shahararru waɗanda suke mu'amala da mata daban-daban, yan fina-finai masu kyau da marasa kyau kala-kala, to wannan zai iya sawa su ji cewa ba za su auri mace ba sai wacce za a ganta a nuna da yatsa, wacce za a sa ta a gaban mota, wacce za ta haifa masa 'ya'ya kyawawa zuƙa zuƙa kamar da suke faɗi. To abin da ya kamata su ba muhimmanci shine hali. Duk mutumin da ya fi wa ba wa kyawu muhimmanci, kuma za a iya gane haka ne a cikin matan da ya aura, don da duk macen da ya aura galibi kyawawa ne, to wannan ishara yana ishara da cewa ya fi damuwa da janibin kyau, yana damuwa da janibin. Sai dai masu auren kyawawa kala biyu ne: akwai wanda kyan kaɗai suke kalla, akwai wanda kuma suna auren kyawawan mata amma suna tsaya su yi bincike su tabbatar da hali. Ina zaton cewa Adamu Zango baya tsaya ya tsananta bincike akan hali, yana ruɗuwa ne da janibin kyau. Ta wannan karan ina ba shi shawara kai sake auri mace sai wacce take da kyawawan ɗabi'u da halayen da ya gamsu da su, wanda dama ya nemi wata yarinya mai tasowa wacce bata haɗu da ruɗin ƙwaƙwalwa, wacce samari suka ɓata mata tunani ko ta cakuɗe da wasu abubuwa na duniya ba. Sannan idan ya aura, dole ne mata tarbiyya akan hanya mai kyau, domin ko ka auri yarinya wacce take fresh, bata ɗauki hayaniyar duniya ba, to kai zaka iya cusa mata hayaniyar daidai da yadda kake mu'amalanta gidanka. Gidanka ƙofa buɗe take, yaranka da abokanka suna iya shiga, ƙawayenka na fim duk suna iya hulɗa da ita, misali mata da sauransu. Kana iya barin ta ce kowane abu da sunan wayewa, tana iya fitowa social media ta riƙa nuna kanta, duk da yake ka faɗi cewa a wancan shirin da muka yi wanda muka aika da sako ya faɗi cewa daga dalilan rabuwarsa da wancan matar ba zai yarda ta riƙa zuwa social media tana yin bidiyo ba a matsayin ta na matar aure. Hakika wannan tunani ne mai kyau, kuma haka ya kamata mumini ya zama mai kishi. Dan manzo Allah ya ce la tadkhulul jannata ad-dayyus, mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Shi wanda yake tabbatar da alfasha a cikin iyalinsa, yana ganin banna ya ja bakin sa shiru. Da haka dole dai duk abin da zai iya bayuwa ga tarbiyyar ta lalace ka kiyaye, ka dora ta akan turba ta addini, ka nuna mata abin da ya dace da abin da bai dace ba, ka nuna mata girman addini da tsoron Allah. Wannan ne zai sa ta bi hanya wacce take madaidaiciya, wacce kai ma zaka ji daɗin ta, ba za ta kangare maka ba. Gaba ta uku, Adamu Zango ya yi magana game da malaman addinin musulunci waɗanda ya ce suna uzura masa, suna yawan magana a kansa, waɗanda maganganun da ya akan su suna buƙatar a saurare su daga baya kuma a yi martani a wannan gaɓar.
Yanzu za ku ce ina yi abu dan Allah, yanzu na fito ina tona asiri, ba ni da lada, ba na buƙatar ladan duk waɗannan abubuwan da na kira na faɗa muku, ba na buƙatar lada. Ubangiji Allah ya bani ladan abubuwan da nake yi a bayan idanunku. Allah ya bani ladan ciyar da al'umma da nake daidai wa gurin iyawata. Allah ya bani ladan kare mutunci na da ibadata da bin mahaifiyata da kyautatawa yan uwana daidai gwargwadon iyawata, sun ishe ni. Bana buƙatar waɗannan mutanen da na kira wai in samu lada. Shekara 10 wani abu na taɓa fitowa na yi irin wannan maganar ne? Ƙarshen rufin asiri kenan, shekara 10 ban taɓa fitowa ba. Sai an yi magana a ce kaza da yanzu ri'ire kenan. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautan mota su miƙa maka makulli, a ɗauke ka a midiya a posting wane ya ba wani mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da ₦5,000 ko 10,000 ya ɗauke ka a kamara ana miƙa maka. Duk abin da yake faruwa a rayuwata laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba, ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na ba su taya ni ba. Ba ni da mutunci. Duk wanda ya tashi zai faɗi abin da ya ga dama a kaina. In kallo, ku yi haƙuri, na gaya muku dama tun farko, ku yi haƙuri. Abin da kuke gani a midiya kaɗan ne abin da nake fuskanta a cikin Kannywood.
Ana bullying dina a Kano to the extent inda wallahi za ku sha mamaki idan na buɗe baki nake faɗa muku abin da nake fuskanta a bayan idan kalilan ne ake dora muku a media. Ko in na fito na faɗa, ku zage ni, ku ce kaza da kaza da kaza. Ba ku san tarin bakin cikin abin da yake damuna ba. Nan matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya a kaina, kuka yadda. Na fito ne magana, kuka yi ca, baka da kaza, ka daina haka, ka bar abinka, sirrinka ne. Wani sirri? Wani ɗan jarida da yake social media, ɗan jarida yake kiran matata da 'yar uwarta suna feeding ɗinsa information ɗin sirrin gidana bayan mun rabu. Ina rufin asirin? Ka fito ka ce min riƙa rufa kai na asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango, wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka gaya maka. Duk abin da ex-wife ɗina take yi ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani. Daga kafa kawai na yi na rabu da ita albarkacin 'yata. Amma ba don haka ba, na rantsi da azza wa jalla, na rantsi da ƙudurar Allah, abu ɗaya idan na fito na faɗa a kanta, rayuwarta ta ƙare wallahi. Babu maganan kaza da baki, a'a, da shaida da fact da komai. Kuma tun kafin ni da ita mai aure, ba abu ba ne zan ce muku a iya wanda muka samu matsalar ne muna da aure, a'a. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkaninku idan na fito ne magana sai kun ce min lallai kai sahabi ne. Ita san haka, tana da ita ma ta fito ta magana, amma ta tabbatar da cewa tana da shaida kamar yadda ni nake da shi. Ka yi wa mutum goma ta arziki, ka nuna masa soyayya, ka kashe kuɗinka, amma a zo a nuna maka betrayal da bitilci. Na rantse da hurumatin dini wal Qur'an, a cikin matan da ne zaman aure da su bai fi guda biyu ba ne wanda zan ce muku matsalar da ta sa na rabu da su bai kai ya kawo ba, ko in ce laifina ne ko kuma in ce yarinta. Amma duk wadda zan fito in faɗi dalilin rabuwana da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce mun kai wannan mutumin wani irin haƙuri ne da kawaici da kake da shi. Haka zalika duk mutumin da muka yi rayuwa da shi, mace ko namiji, a cikin masana'antar Kannywood, banda alkhairi ba abin da ne musu, babu sharri. Ban taɓa da ko mutum ɗaya a wajen Kannywood, ko mawaƙi ko jarumi, dan in gina shi yayi suna in more shi ba. Wahala ta nake yi da kuɗi na da lafiyata da lokaci na in jingina ka da ni, saboda jinginuwa kawai da ni abin da Allah ya mun daraja ce. Ma ba sa ganewa. Lokacin da mutum ya zo yana yunwarsa, na bashi abinci ya ƙoshi, na tallata shi a duniya, ya zama hamshaki kawai, shikenan sai ya ga to ai yanzu yayi girman da ba zai tsaya yana wani bin Adamu Zango ko yana ci gaba da liƙa sunansa da Adamu Zango. In fact ma sai ya dawo ya riƙa ganin cewa ni sa'an Adamu Zango ne. Duk kawaicin mutum da haƙurin mutum a rayuwa, sai kun sa shi ya koma wani ɗabi'ar da ba tashi ba, kawai saboda ina yin fim. Me laifina? Me na yi muku da 'yan kallon da 'yan fim ɗin? Me na yi muku? Me laifina? Kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ni. Abubuwa 100 da aka fito ana zagina a duniya, ana faɗa a kaina, babu mutum ɗaya da zai iya kawo shaidan guda 90. Amma haka kuke ɗauka kuke tallatawa a duniya, kuke tura wa mutane. Malamai, ku fito ku kira sunana ku zage ni, ba ku san ni ba, ba ku san me ba. Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim ɗin Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan zaka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne, mutum ne mai daraja, kana da masoya da suke alfahari da abin da kake yi. Malamai za su zo su same ka inda kake ko ka je gun su ce Allah ya muku albarka, abin da kuke yi a fim yana yi mana kaza, a al'adance yana taimaka mana da kaza, a musulunci yana taimakawa da kaza. Amma mu fa masu ɓata tarbiyya ne, yan iska ne, fasikai ne, yan luwaɗi ne, yan maɗigo ne, yan mai duk haka ne. Idan ba hakan muke ba ma ku kuka mai da mu haka. Ai ba duka aka taro aka zama ɗaya ba. Duk irin waɗannan abubuwan Shin kuna ɗaukan shi ku gane cewa 'yan adam ne 'yan cikin Kannywood, za su iya kuskure, za su iya yin laifi, za su iya yin zunubi kamar yadda kowa yake a waje? Akwai abin da ake aikatawa a wajen Kannywood, wallahi lazim ba a taɓa yin shi a cikin Kannywood ba. Dan ba a taɓa kama wani namiji ya mutu a hotel, ko wata mace ta mutu a hotel, ko wani ya yanka, ya sa an yanka jariri, ko an ya ba da uwarsa, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Ina labarin? Babu ko guda ɗaya. Na wa'azantu da yawa, na wa'azantu, kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azanci mutuwar Rabilu Musa ɗan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai na goma nan, kowa ya sani Kannywood da bata yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya haƙuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba, zai samu abin da zai riƙa ci. Ko menene Ciroki yayi, idan 'ya'yan Kannywood masu godiyan Allah ne 'yan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamaninsa ba, amma abin da na zo na ji ana faɗa a kansa shi yasa na ga to eh, yayi laifi, yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu. Sannan ba zan harkalta ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ɓata Kannywood nake yi ba, mutanen cikin ta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikin ta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya ba mu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake ƙoƙarin fitowa in riƙa faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne ɗan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka.
To da farko abin da nake faɗi, ina so Adamu Zango ya sani cewa waɗannan fina-finan Hausan ba su halatta ba, saboda dalilai na Ƙur'ani da Sunna suna tabbatar da rashin halaccin waɗannan fina-finai. Saboda jigo na fina-finan ku gaba ɗaya jigo ne na haramci. Abu na farko kiɗa, na biyu waƙa, na uku rawa. Fina-finan Hausa kusan a ƙasar Hausa ba sa yiwuwa sai da abubuwa uku nan. Sai abu na huɗu shine ƙarya. Me ƙarya? A ɗauko waccan a ce matar wane ce, a ɗauko wannan a ce matar wane ce, alhalin ko ba haka suke ba. Duk da ke wannan kuma wasu suna kiransa da suna kamar misali ne kawai, ba zai shiga cikin ƙarya ba. Amma jigo guda uku na waɗanda su suka ƙarfi ƙarfi a cikin fina-finan ku ba shakka haramun ne. Kiɗa haramun ne, waƙa irin wacce kuke yi haramun ce, wacce take siffanta abubuwan da kuke siffantawa, a haɗa da kiɗa da waƙa, saurayi na yi, budurwa na amshi, asali wannan haramun ne, balle uwa uba rawa da kuke wacce sallar iblis ce. Duka waɗannan abubuwan abubuwa ne da ba su halatta. Da haka ba zai yiwu a ce masana'antar fina-finai masana'anta ba ce mai kyau. Abin da ya shafi tarbiyya da kake cewa kuna yin tarbiyya, wasu malamai suna muku addu'a, wannan shine zamiyar da kuka samu. Kuma ka sani cewa ko shedan idan ya zo zai yi wani abu ya tsaya da ƙahonsa guda biyu a tsakiyar jama'a, sai an samu wani shedanin malami na bashi fatawa cewa wannan abin daidai ne. Ka san cewa ko akwai wasu da aka taɓa samu a baya wanda suke goyon bayan shedan kuma suna ikirarin su musulmi ne, suna cewa ainihin shedan akan daidai yake, domin dan me Allah ya halicce shi da wuta kuma ya ce wa annabi Adam wanda aka ce an halicce shi da ƙasa masu ai ya riga Adam zuwa ya daɗe Allah bauta, dan me za a ce haka? Sannan kuma suna cewa ya dan me Allah subhanahu wataala zai umarci Adam, annabi Adam da yi wa Adam sujada bayan ya san ba zai aikata hakan ba, kuma shi ya kaddara masa hakan, ƙarshe kuma Allah ya sa shi a wuta? Ai Allah san dama ba zai mai biyayya ba, kuma ya umarce shi da hakan, ya san ba zai ba ta fuskar kaddara, kuma amma ya sa shi a wuta. Da haka suke ganin kamar zalunta shedan akai, suna ganin cewa zalunta shedan akai, an zalunce shi ne, an danne haƙƙinsa. Waɗannan suna bautawa shedan kuma suna ikirarin su ma suna kan addini, har ma suna jingina kansu da musulunci. An yi su a baya. Ka duba sharhin, ku duba sharhin at-Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi, ya kawo waɗannan mutane wanda har su yana waƙa yana cewa wato menene ma annaru mushriqatun wal ardu muzlimatu, yana yaban wuta ne cewa tana da haske, ƙasa kuma ba ta da haske, tana da duhu, dan ya nuna cewa ƙasa ta fi, wato wuta ta fi ƙasa daraja. Dan me za a ce shedan da aka yi da wuta a ce ya bautawa ya ba a afwan ya sujada ga annabi Adam ta girmama ba ta bauta ba, alhalin shi an yi shi da ƙasa? Ina zaton ko cikin shirin at-Tahawiyya Ko kuma a cikin Al-Milal wal Nihal na al-Imam Shahrastani, a nan daga wannan magana. Da haka kenan, tunda har da'awar shaidan ta samu karɓuwa, Fir'auna da'awar allantaka dai ta samu karɓuwa, to duk wanda zai zo da wani abu sai an samu wani shaidani kuma da sunan addini ya goya masa baya, ya ce ka je kai abin da kake yi daidai ne. Da haka kada ku ruɗu da masu halatta muku, ku fa ba da ƙarfi ga sauran waɗanda suke cewa haramun ne, ku ji hujjojinsu. Idan kun ji hujjojinsu sun fi ƙarfi, ku karɓa. Musamman uwa uba a matsayin ku na mutanen da yau kun ga wancan ya mutu, gobe wannan ya mutu. Shin zaka zo ka je wa Allah da abin da kake aikatawa, ka tara kuɗaɗe da abin wanda baka da yaƙinin ya halatta ko bai halatta ba? Shin idan ka je gaban Allah a matsayin ya haramta din, ka je ka ga tilin waƙe-waƙe da rairaye da kai da fina-finai da kai da mata da 'yan mata da abubuwa da yawa waɗanda ake na rashin kyauta a masana'antar, ka je da tilin waɗannan zunuban, in an jarrabe ka da wasu su, ka ce da Allah ne baka san ranar da zaka mutu ba. Kwatsam da su ta rasu ba sallama, lokaci guda Allah ya ɗauke ta, Allah ji kanta ya fi mata, Allah mu ma in ta mutu zai samu cika da imani, amma dai a yi ƙoƙari a gyara. Da haka babu hujja ga maganin Adam Zango game da abin da malamai suke faɗi. Ka sani cewa duk abin da malamai suke faɗi na cewa suna so ka ko su fito su yi wani abu, idan abin da Dr. Hussein ya ma ne, ban saurari wannan ba balle yi magana akai. Idan kuma maganganun da ake yawan yi ne akan yan fina-finai, hakikanin gaskiya, gaskiya ake faɗi, akwai ɓata tarbiyya sosai a fina-finai, saboda an jarraba al'umma da kallon ku, suna sauraron ku, suna jin ku. To amma kuma ba ku ƙoƙari ku riƙa yin abubuwan da za su gyara tarbiyyar, galibi kuna abubuwan da za su watsa tarbiyyar. Da haka muna ba ku shawara da ku ji tsoron Allah. In ba ku ji da fim ba, akalla ku yi duk yanda za ku tsaftace fina-finan. Harkar daba ku daina, harkar daudu ku daina, duk wani abu da zai iya zama suka ne ga addini ku kiyaye wannan abu. Duk wani abu da zai janyo takarubi tsakanin arne da musulmi, ku riƙa nuna arna ana hulɗa da su ba wani abu ba ne, har gashi na musulmi ya aure arniya ana ta mu'amala. Wannan yana buɗe ƙofar musulmi ya ke kallon kafirci a matsayin abu mai sauƙi. Wanda yake cewa Allah na da ɗa, Allah na da mata, kuma kana nuna a fim cewa a so wannan mutum a ƙaunace shi, kuskure. In ka ce addini ya halatta auren Ahlul kitabi ne, ba fa ce akai hakan mustahabbi ba ne ba, ka je ka auri wacce ba musulma ba. Kawai dai an halatta ma ne in larura ta kira, soyayya ta faɗa, ba yanda za ka yi, kana sa ran za ka jawo ta zuwa ga musulmi. Almuhim dai, fina-finan da kuke yi a cikin fina-finai a nuna tsananin alaƙa tsakanin arna da kafirai, shi ma na ƙara lalata tarbiyya, musamman su kafiran suna yin shigar da ta ci karo da addini. Yau da gobe wataƙila sai ku cakuɗe da 'yan kudancin Najeriya, abubuwan da suke na rashin kyautawa ya shigo cikin ku, wanda muke ganin masana'antar ku tana da tsafta kan wasu masana'antoci na fina-finai. To da haka za a shigo da arna ciki kuma a ɓata muku, ku zo kuma kuna yin irin waɗancan abubuwan da 'yan kudu suke. Har yanzu muna jinjina muku akan ƙoƙarin da kuke yi, ko kuma muna jinjina hukumar da ta sa muku ido take kula da hukumar tace fina-finai, ba runguma, ba shigar da za ta nuna kafirci a fili, Allahumma illa ba abin da ba a rasa ba. Amma dai mafita ɗaya shine mutum ya koma ga Allah, ya ma kiyaye, canza sana'a, ya bi hanyar da tafi dacewa wacce zai tsira gaban Allah ranar gobe alƙiyama. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi game da maganin Adam Zango, kuma wannan shine nazari na. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ɗauki nasiha ta, Allah ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.